Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, zaka ga mutane suna shiga addini ta ko ta ina. Kamar yadda zamu zo mu ji, manzo Allah bai bar duniya ba, annabi he da yi tafiya wanda ya fi kilomita 300, sahabbai zalla da suke bin shi sahabi 100,000 a tsakanin shekaru 10 kawai, ko kuma shekara 23 an haɗe da zaman Makka, saboda cikan abun. To shi ne Allah ya saukar da wannan alƙur'ani, ana jin daɗi, sahabbai suna ta murna, ai abu ya fashe kawai an cika. Sai na Abubakar ana karanta masa ya fara kuka, ya zo yana ya Rasulullahi, lokaci yayi kenan, annabi zai tafi kenan. Shi abin da ya gane a karatun lokacin manzon Allah yayi na rabuwa, shi hankalinsa ya tashi, a maimakon ai murna kuka yake. To a tsarin Allah duk abin da ya cika zai yi ƙasa. Shi yasa Allah ya nuna mana akwai ayoyi da ya kamata lallai mu tsaya mu duba. To anan kamar yadda kuka ji sun tambayi manzon Allah, yas'alunaka anil ahilla, ya Rasulullahi, wa'innan sun zo suna tambayanka game da bayanin al'ahilla, jinjirin wata. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala a maimakon ya ce musu jinjirin wata kaza ne, sai Allah ya ce qul hiya mawaqitu lin-nasi. Annabi ka gaya musu jinjirin wata ba wani abu bane face lokaci ne da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar wa mutane da shi za ana kirge, wanda in ba da jinjirin watan ba to da dai zamto ba mu san wato yanda za a biya bashi, yanda za a ƙirga kwanakin azumi kwanaki 30, yanda za ka ƙirga kwanan ka ɗaya, kwanan ka biyu, har ka je sai a ce a race zallan rana ne ya fito kullum ana rana. To dan adam dole zai koka, zai ce gaskiya Allah ranan nan mu muna neman canji. Yau a ce kullun dare ne, dan adam zai koka ce mu muna neman canji. Idan da a ce kullun sanyi ne, dan adam zai ce muna neman canji. Idan da a ce kullun zafi ne, dan adam zai ce muna neman canji. Kai idan Allah subhanahu wataala zai halicce ka, yayi ka tirran da aka haife ka baka da bukatan komai, to a irin zuciyar dan adam sai yayi korafi, zai ce shi gaskiya Allah wannan tsarin ni da zan so ni ma yanda naga wani yana fita ya je ɗauki kaya yana gumi gumin nan burge ne ke. Haka ya taɓa faruwa da Banu Isra'ila. Allah ya sa aka saukar musu da abinci daga aljanna, suna ci daga akwashin aljanna, suna cin baro su salwa da me da me da me. Amma suka zo suka fara korafi, mu fa kullum kawai dai mu sha zuma mu ci nama, mu ma muna son a bamu irin su albasa ɗin nan. Suka fara kokawa, ya za a yi mu bara ban mu ci su doya su dankali ba, su gurji, a ban mu yi ta cin nama soyayyun baru daga aljanna, madara. Wai kokawar da suke kenan. Shi yasa dan adam mai wuyan gane hali ne. Idan mutum ya san haka, babu wanda zaka nemi yardansa in ba Allah ba, domin duk wanda ka nemi yardansa ba za ka samu ba. Shi yasa malami suke ce ridan nas ghayatul la tudrak, neman yardan mutane ba a taɓa samun shi. In dai Allah da ya halicci mutane bai burge su ba, wa zai burge su? To Allah ya ce wa manzan Allah, qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Yin wata da muke yin ta ta fito siriruwa, daga ƙarshe ta fara girma, da bayan ta girma ta yi karama. Allah ya ce wannan lokaci ne na aikin haji da muka saka wa mutane. Walaysa albirru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Dalilin Allah ya gaya musu cewa wannan lokaci da muka saka wa mutane suna yin aikin haji. Daga hikimar Allah sai ce hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Lokaci ne na mutane. Allah ya gama bada amsan, sai Allah ya ce wal hajji, a ciki kuma akwai sanin hukuncin aikin hajji. Anan kun ga Allah subhanahu wataala ya koma kan jawabinsa bayan an yi mana maganan azumi da hukunce-hukuncensa kamar yadda a baya muka ji labari. To yanzu kuma an shigo jawabi akan aikin hajji kuma. Wannan shine kyakkyawan husnul tansik da Alqur'ani yake gabatarwa. To Allah subhanahu wataala sai yake cewa wannan lokaci da aka yi na dukkanin wa'innan watanni mun yi su ne domin ya zamto kusan lokutan ku da lokacin aikin hajji. Allah sai yake cewa laysal birru, lallai biyayya wa Ubangiji da kyakkyawan so ga Ubangiji ba shine bi an ta'tul buyuta min zuhuriha, ku tashi ku zo gida ta baya ba. A zamanin su Larabawa sun kasance ruwayan sai tuna Aisha, idan har mutum ya ɗauki harami na aikin hajji, akwai kabilan da ana ce musu Hims, to sukan ɗauki aikin hajji a halan sai su zo. Idan mutum ya fita ya ɗau harami a garin Makka, to idan ya dawo ba zai shiga gida ba in bai kunci harami ba, sai ya huda katanga, sai ya shigo ta katanga. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ɗauki harami tare da wani daga cikin wa'inda suke wannan kabila. Manzo Allah sallallahu alaihi ya shigo, zai shigo gida, Sai wannan ɗin sai ya zauna a waje, sai ya zaga. Annabi sallallahu alaihi ya shiga cikin gida, ya zauna, ya fito, sai ya ga wannan ɗin shi ma ya biyo shi. Kuma gidan ba gidan ma'aiki ba ne, gida ne wanda mutane sun biyo shi. Manzo Allah ce, a'a, yaya na ga baka shigo ba? Sai ce, ai ni ina da harami. Manzo Allah ce, to ai ni ma ina ɗauke da harami. Su a tsarin su idan ka ɗauki harami to ba za ka shiga cikin inuwa ba, sai da tsanani wa addini. Shi Allah ce, walaysal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Ba wai bautan Allah ba ne da birge Allah ka tashi ka zo ta bayan katanga ka huda dan ka shigo gida. A'a, walakinnal birra manittaka, ko kuma walakinnal birru manittaka, ko kuma walakinnal birra manittaka, duka ya zo a kirawoyi. Wato abin da ake nufi na bautawa Allah da biyayya wa Allah shine tsoron Allah. Duk abin da mutum zai yi, to mafi girman awon da za a baka shine tsoron Allah. Wa atul buyuta min abwabiha, lallai ku zo gidaddaki daga kofansu. Kada mutum ya ce zai na yi wa Allah tsalle irin yadda wa'innan suke kirkiran irin nasu. Idan suna yin harami ba za su yi kaza ba, za su yi kaza ba, sun ƙetare hukunci da yawa daban-daban. Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun. Ta yi in kun ji tsoron Allah subhanahu wataala, Allah ya ba ku rabo. Na'am.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Wa qatilu, Allah subhanahu wataala ya ce ku yi kisa, ku yi yaƙi fi sabilillahi, a tafarkin Allah. Wannan akwai wani latifa na Alƙur'ani. Duk yanda Allah ya umarni da ai yaƙi, sai Allah ya ce fi sabilillah. Idan Allah ya ce ai jihadi, sai ya ce fi sabilillah. To amma wa'innan ayoyi suna daga cikin ayoyin da irhabiyun, wanda suke wato masu kashe mutane ko ‘yan ta'adda, suke istiglalin fursa, suke kafa hujja su ce Alƙur'ani ya ce a kashe mutum haka kawai. Wanda idan ba mu manta ba, akwai malamin da ya ja ayan Alƙur'ani makamancin wannan a cikin Suratul Bara'a. Da ya ja ayan sai ya ce Allah ya ce ku kashe su, sai ya shiru. Aka yi kabara, sai ce wallahi ni ban san wani fasara bayan wannan ba, bayan a kashe sun nan ba wani fasara. Shi kuma Alƙur'ani larabci ne, ƙur'anan arabiyyan. Shi kuma larabci yana da fahimta, ba kawai da kai ne zaka fasara Alƙur'ani ba. In ba ka mutum sai zo ya ɗauko ayan Alƙur'ani yayi ta fassara wanda shi yana ganin imani yake, alhalin a kuskure kake. Kuma wannan kuskuren kai ka fara jawa kanka, ba abautawa Allah da jahilci. Wa qatilu, Allah ya ce ku yi yaƙi fi sabilillahi, ta farkin Allah. Amma su waye? Sai Allah ya ce allazina yuqatilunakum, wanda su suke yaƙan ku. Idan ka ji Allah ya ce wa qatilu, wannan ana nufin mumasala ne, akwai mudaraba a ciki, muqatala a ciki. Idan an yaƙe ku kuma ku tashi ku yaƙi, shine abin da Allah yake nufi. Domin da Allah ya ce waqtulu, ku kashe, amma waqatulu akwai munaza'a a ciki, musara'a a ciki. Wasu ne suka fito muku suka yaƙe ku, kuma Allah ya ce ku yaƙe su. Waqatulu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, wanda suke yaƙan ku ku yaƙe su, amma sai Allah ya ce fi sabilillahi, ku kuma in za ku yi, ku yi yaƙin tafarkin Allah, ba kar ku yi ta kan san zuciyanku. Don akwai wanda zai shirya yaƙin ta san zuciyansa ne ba tafarkin Allah ba. Allah ya ce wala ta'tadu, kada ku yi shishigi ta yanda idan kun yaƙi ku kashe mata, ku kashe jarirai, ku kashe ruhbaniyai wanda suke cikin bautan Allah ba su fito da makami ba. Wannan kuskure ne. A tsarin yaƙi na musulunci ba a kashe jariri, ba a kashe yara, ba a kashe mata, ana kashe wa'inda suka ɗauki makami ne. Shi Allah ya ce wala ta'tadu, kada ku yi shishigi. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son mutane masu shishigi. Mutumin da zai shishigi ya tashi, Allah ya yi umarni nan, kai kuma ka wuce, ka tsallake, ka ƙetare gona da iyaka. Allah ya tsare mu. Wannan dalilin wannan saukan wannan aya, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga garin Makka a Madina da niyan Annabi zai je yi aikin hajji, kafiran Makka sai suka tare manzon Allah, suka tare Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka fito da makamai, suka nuna ba su yadda ba. Shekara na 6 zuwa na 7 suka ce su san ba su yadda ba. Manzo Allah ya fito a watan Zulqa'ida, Ya zo da niyan zai zo ya aikin hajji. Kamar yadda labarin cikakke yana cikin suratul Fath, yadda Allah subhanahu wataala ya mana bayani, wanda har manzo Allah sallama ya gaya wa sahabbai cewa lallai la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhallikina ru'usakum wa muqassirina la takhafuna, wanda har ƙarshen kisan a cikin suratul Fath Allah ya ba mu labari. Wannan abun su larabawan Makka mushrikai sai suka fito suka tara ma'aiki. Manzo Allah ya zo babu komai, ba kayan yaƙi, babu komai sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce ba mu yadda ba, ba za ka shiga garin ɗakin Ka'aba ba hidai mai yaƙi. Manzo Allah ya ce ni ba yaƙi na zo ba, na zo in bauta ma Allah ne. Me yasa kuke da gaggawa? Ku bar ni mana in shiga na bauta ma Allah. Suka ce ba su yadda ba. Ƙarshe aka zauna aka yi sulhul Hudaybiyya. Annabi sallama ya zauna da dabbobin da aka zo manzo Allah ya yanka su, aka koma a wajen. Annabi ya yadda, wasu ma daga sahabbai suka shiga cikin damuwa, wanda yana daga cikin labarin annabi ya aski malu so uku kawai a rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Malu so uku kadai annabi, so uku manzo Allah yayi. Annabi dai askin sa sai saye ne. Amma a lokacin da ake ibada na aikin hajji, malu shine wanda yake mafi tandal kenan ko? Ka san kan na ce malu wani da ci sunan wani ne. To tandal a yi aski a kwashe kai gabaki ɗaya, annabi su uku ya rayuwarsa gaba ɗaya. To wannan lokutan su ne daga cikin wannan lokacin shi ma annabi ya askin. To a wannan lokacin sai suka shirya kamar sun samu dama, idan annabi ya zo zai yi aikin ibada to da su karar da su. Sai ka san shi kafiri kullum abin da yake tunani kenan, yaya za a yi su kashe manzon Allah? Kamar yadda Allah ya ce suna kashe ku gabaki ɗaya, to kuma ku san yadda za ku yi. To wannan dalili sai Allah ya ba da mafita. Su na farko Zulqa'ada wata ne wanda ba a yaƙi, ya daga cikin watanni na hurumi, watannin da ba a halatta yaƙi ba. Zulqa'ida, Shawwal, Zulqa'ida, Zulhajj, sannan kuma afwan Zulqa'ida, Zulhajj, Al-Muharram, sai kuma Rajab. Wayannan watanni guda uku huɗu wanda ba a yin yaƙi a cikinsu a tsarin Laraba gabaki ɗaya. A Larabawa idan mutum ya kashe babanka, sai kawai ka fito sai ka gan shi a Zulqa'ada ya fito zai wuce, ba inda zaka yi da shi, haka zaka yi ta kallon shi har ya wuce, saboda watan ba na kisa ba ne. Amma kuma sai suka tari manzon Allah da yaƙi. To sai Allah ya ce to tunda sun yi haka, to ya Rasulullahi ga hanya, wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. Kuma ku ɗauki makami ku tari wa'inda suka shirya yaƙan ku, amma ku yi tafarkin Allah. Amma wala ta'tadu, kada ku tsara mashaga, ku yi tsere, ku tsere iya haddin da Allah ba ku, ku wuce a kashe yara da mata da wanda su ba su ɗauki makami ba, suna cikin bautan Allah da makamansansu. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah bai san masu shishigi masu gaggawa. Amma yanzu matsalan da ake samu, mutum ne musulmi zai shigo masallaci ya ce Allahu akbar, kawai sai saka bom. Idan ya haka sai ya ce Allahu akbar, shi dan aljanna ne. Allahu akbar, kuma shi dan aljanna ne. Amma fa a fahimtar sa wai shi dan aljanna ne. Arna fa wayannan fa annabi suka tare, ba kai ba fa annabi. Amma Allah ya ce kada a tsere, kar a ƙetare iyaka. Kuma sun tsara ma'aiki ɗin nan a lokacin zai je aiki ne. Manzon Allah ya zauna a sulhu Hudaybiya, yayi sulhu da su, suka yadda cewa manzon Allah ba zai yi aikin hajji ba, annabi ya ce ya yadda. Amma wani shekara na bakwai takwas manzon Allah zai zo, manzon Allah ya ce zai zo shekara na takwas, manzon Allah sallama sai ya koma a wannan shekaran annabi ya dawo, kuma ya dawo da irin fitan da manzon Allah ya fitan bautan Allah. Allah ya taimake mu. Na'am.
واقتلوهم حيث سخبتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
Allah yake cewa waqtuluhum, ya Rasulullahi ku kashe su. Wannan waqtulu daban da waqatilu. Waqtuluhum idan sun zo sun kashe ku to a nan an cire waqatilu, ko kuma umarni ne kuma kawai waqtulu ne a nan.
Ku kashe su tunda sun kashe ku. Haythu saqiftumuhum, duk inda suka shiga, duk inda kuka haɗu da su, kuma an cire muku wannan hurumin Makkan, an cire wannan watannin alfarman, duk yanda kuka haɗu da su ku kashe su. Idan suka yaƙi manzon Allah, Allah ya cire wani maganan waqatilu a domin akwai ɗaya daga cikin ƙurra da yake karanta wala tuqatiluhum indal masjidil harami hatta yuqatilukum fi fa in qataluukum faqtuluhum. To shi in ya tashi karantawa sai ya ce wala taqtuluhum indal masjidil harami hatta yaqtulukum fi fa in qataluukum faqtuluhum. Wai kar ku kashe su sai in kun kashe ku, sai in sun kashe ku. Malamai suka ce wannan ai ba zai taɓa yiwa wa musulunci ba. Musulunci ba a ce wai kar a kashe ka ba, kar ka kashe sai an kashe ka, kada a kai yaƙa ne sai an yaƙe ka. Idan mutum ya shiro yaƙen ku, ba za ku tsaya ku ce to ga mu ne taɓa muka gani, sai ya kashe wani tukun kashe shi? A ba haka ba ne ba. Ai in har mutum ya shirya to da a koma wancan ayan ne wa qatilu, daga ya shirya yaƙi kuma ku fito. Amma idan har kuka fito kuma to waqtulu ne wannan. In kun fito to su kuma waqtulul mushrikina, ku kashe su kamar yanda su ma suke neman su kashe ku. Shi yasa Allah ya ce haythu saqiftumuhum, duk yanda suka fito, duk yanda kuka same su ku kashe su kamar yanda suka shirya da su kashe ku, sallallahu alaihi wasallam. Wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, ku fidda su daga gidaddakin su kamar yanda su ma sun muku ne. Wannan da mu ga mushakalar da Allah yake yi, wato abu ne wanda an yi, Allah yake ba da umarnin mu ma arama, in an muku kurama, in an yi kurama. Allah ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl, lallai fitina ta da husuma ya fi tsanani fiye da kisan kai. Fitinan nan su ne Allah ya ba da bayani a baya lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wa'innan kafirai suka tayar da tambayoyi wa Annabi, tambayan kure, sai suke cewa ai gashi manzo Allah sallama ya kashe wasu wanda suka tunkare shi, sun yi kaza sun yi kaza, saka Annabi ya keta alfarman wata da shauransu da alfarman daki. Manzo Allah ya ce Allah sai ba su amsa ba irin haka ba ne, lallai wanda suke yin kisa ba su kai wa'inda su kuma suke tsara Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Allah ya ce wa man azlamu mimman mana masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun alim. Wa'innan su ne Allah yake bayanin su, abin da su suka yi yafi tsanani fiye da a ɗauki mutum a kashe. Ka tara manzon Allah sallallahu alaihi yafi tsanani akan ka kashe aka kashe rai. Wanda wannan sojoji suka ɗauka wai in an tara general sai su je su kuma su kashe garin mutane. Amma idan kana da gata sai ku kashe general, ku ɗauke shi ku saka shi a cikin kogi da motansa a zo a yafe muku. Amma idan ba ku da gata, da igiya kuka zo ka tsara hanya, za a ce a ka taɓa janar. To wannan abin da su kuma suka ɗauka kenan. Da ya kamata a ce in dai za a buge wanda ya tara janar, to kaga wanda ya fito da yaƙi ya kamata shi kuma a ƙarar da shi. Allah ya sauke. To wannan Allah ya ba da wannan wala tuqatiluhum indal masjidil harami hatta yuqatilukum fi. Bara ku yaƙe su a cikin ɗakin Ka'aba ba har sai sun yaƙe ku. Ɗakin Ka'aba ibada manzon Allah ya zo yi. Idan suka fito da kayan yaƙi to shikenan Allah ya ba da umarni manzon Allah ya halatta masa. Fa in qataluukum faqtuluhum, in sun fito sun yaƙe ku Annabi Allah ya ce ku kashe su. Kadhalika jazaa'ul kafirin. Wannan shine sakamako na kafirai wanda suke neman tara hanya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Allah ya ce fa in intahu, idan har ba su ɗauko makami sun yaƙe ku ba, fa inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin ƙai. Manzon mu Annabi sallallahu alaihi wasallam dake annabin rahma ne, da ya zo suka tsare masa mashiga, Annabi sallama sai ya fasa, bai ma shiga ba balle a yi zub da jini din. Manzo Allah ya karɓa sulhu da su, kuma Annabi sallama ya dawo. To wannan Allah ya ce fa in tawo, in sun bar yaƙin, fa inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne. Anan ne hadisin Urwatu ibn Mas'udin wanda yake shahararren hadisi wanda ake rawaitowa, Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, su Larabawan Quraishu sai suka turo security. Lokacin bai musulunta ba. Da ya zo sai suka ce ka je ka duba mana yaya sahabban Annabi suke da Annabi, domin mu san wani irin kayan makami za mu shirya musu, ya dami mu tare su da yaƙi. Da suka zo sai suka turo shi, shi kuma da ya zo sai shiga cikin sahabban Annabi. Urwa ya ce wallahi ina zaune, sahabbai sun zauna, ya ce wallahi za ka zaci gumaka ne, kowa kansa a ƙasa kawai saboda yana gaban Annabi Muhammadu. Kuma sahabban nan sun kai mutum 10,000 a wannan lokacin. Kar ka ce sun kai, kai ya da ya ce maka mutum ya ja zugan mutum 100,000 a ƙasa, zuga na mutum 100,000, ko ɗaga murya babu. Wannan sai Annabi Muhammadu. Mutum fa dubu fa ba kaɗan ba ne ba, sun kai 10,000 a wannan lokacin fitowar da suka yi. Gashi sun zo kuma an tare su. Yace da na zauna a wajen su sai aka zo muna zaune kawai sai na ga an kawo ruwan alola. Domin lokacin ya koma ne mutan Makka suka tambaye shi to yaya ka gansu? Yace kai, laqad ji'tu Kisra fi mulkihi wan Najashi fi mulkihi, fama ra'aytu qauman yu'azzimu ahadan kama yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Yace kun san dai cewa ni wayayye ne? Suka ce haka ne. Na je mulkin Kisra na ga yanda ake daula, ya ce suka ce masa haka ne. Na je wajen Najashi na ga yanda yake gudanar da mulki, suka ce haka ne. Yace wallahi tunda nake ban taba ganin wasu al'umman da suke girmama wani mutum kamar yanda sahabban Annabi Muhammad suke girmama Annabi Muhammad ba. Suka ce masa me ka gani? Yace da na zo ni abin da na gani shine kadu yaktatiluna ala wudu'ihi. Idan annabi zai yi alwala ba ƙasa yake yi ba, akan zo da tirai ne a tara. Idan annabi yayi alwala, wannan sauran ruwan da annabi ya wanke hannu ya kukkura bakin, ya ce to zaka ga sahabban annabi wani ya zara takobi dan ya razana ka, yana kakka kai hannunka, kakka kai. Dalili wannan ruwan shi yake nema. Yace amma haka wani zai yi waso so kawai ya yi wa daka ya fada, ko wukan ne ta same shi dan ya samu ruwan da annabi ya wanke kafarsa. Yace na biyu, wala yatanakhamu nukhamatan wala yabsuku busaqan illa talaqawha bi akufihim wa dalaku biha wujuhahum. Yace manzon Allah baya ko daga annabi sallama ya haka ya ja kaki, annabi ya ja kaki, to zaka ga sahabbai sun yi bodi, kowa ya buɗe, wani zai yi shirin gwano, wani firgicin damusa, kowa da irin dabararsa. Annabi in ya duba wajen da ba a yi wannan ba ya tofa, to wannan wajen ya zama wajen wawo kuma. Idan ka kawo sahabbai raƙumi gasashe, ba wanda zai kalla, ba wanda zai kalla, sai sun jira mai manzon Allah zai. Amma kuma kakin annabi fa, idan annabi ja kaki, to kowa kuma yana kwantar da ido, daga idan su na yawo akan bakin annabi ina zai yi. Idan annabi yayi ta yamma, to duka sun da su jaye su ta yamma. Wannan kakin kowa zai kai hannunsa ne ya shafa a fuskansa domin ya samu kakin manzon Allah. Wanda kai da kake cewa ma'aiki irinka ne, idan mutum ya kuskure ya shafa kakinka a fuskarsa, wallahi wani in kai wasa daga nan zanzana ya fara hawanka kenan. Kun san zanzana ai? In kuma aka dace shikenan ciwon ƙarya ya samu da mutum. Ya ce to abin da na gani da manzan Allah kenan. Larabawa hankalinsu ya tashi, suka ce haka annabin yake? Aka ce eh. Suka ce to lallai ba abin yaka ba ne. A wannan lokacin sahabban akwai wayanda ba su da makami, ba su da komai, sun yi tafiyan kilomita sama da 300, amma suna ta huci, suna ya Rasulullahi mu za mu shiga sai dai mu kare. Annabi yana ku yi haƙuri, mu fa za mu shiga sai dai mu kare. Idan ka duba irin tafiyar da manzon Allah yi, wato wani irin tafiya ne wanda nisansa ya kai, amma gobe insha Allah za mu faɗi irin yadda annabi ya fito da adadin mutanen da wajen da zai tsaya da irin yadda suke shan ruwa da irin yadda suke samun abinci su yi wa'innan tafiyan wa'innan kwanakin. Amma wannan lokacin annabi sallama ya ce ba zai yi yaƙin ba, suna da daman su kashe kai a kansa. Annabi ya ce a'a, domin shi Allah ne ke ba su umarni.
Da yana so ya nuna musu girmansa sai ya ce mutum 17 su shiga su ɗauko masa ran wani. Dan wayannan 17 ɗin annabi ya tura su, wallahi su tafi. Sahabbai ne kaɗai aka taɓa yin zamanin da za a saka majajjawa a hurga sahabi. Majajjawa, ku ji yaƙin Kustantiniya, majajjawa za a yi, mutum ya ce ku sa ni majajjawa a wurga a wuuu, ko ya ga mutum ya faɗo cikin ku. Sai da abin da ya sa shi ya gaji da cewa wai ku tsaya ku yi daga, a'a, yana son ya shiga cikin ku ne ya kashe 10 kafin ya mutu. Shi dama ba so yake rayu ba. To wannan a wannan ranar ne. Amma manzo Allah sallama sai ya haƙura, ya ce musu ayi haƙuri, za mu dawo zuwa wani shekara. Wanda nan ne shine Allah yake cewa wa qatiluhum hatta la takuna fitna, ku kashe su ya rasulullahi, tunda sun shirya yakan manzo Allah har ya zamto babu wani fitina. Wa yakuna ad-dinu lillah, addini ya zamto dukkan Allah ne kawai. Tunda sun fito sun ce za su yi haka, annabi ya ba su dama. A wancan shekaran da manzo Allah fito ya ba su dama, ya bari. Allah ya ce fa inin tawo, amma idan suka ki, fala udwana illa ala zalimin, babu wani ganganci, babu wani shishigi sai akan azzalimi, shi ya jawo kansa. Duk wanda ya ki, idan mace ce ta fito ta yaƙe ku, ku yaƙe ta. In jariri ne ma ya fito, shi ma haka ne. Lokacin da jarirai suka zo suka nuna za su yaƙi annabi Nuhu, mai Allah ya ce? Annabi Nuhu da ya ce wala yalidu illa fajiran kafara ko? Rabbi in tazarhum innaka in tazarhum ko yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Allah ya lakar hadda jariran, domin duka alhayyatu la ta illa alhayya. To wannan shine dalili. Insha Allah a nan ina ga za mu kwana, kasancewan yau ne ranar da muka buɗe, kuma ga manya-manyan baki wanda suka karrama mu kuma suka sharrafa da wannan alkur'ani mai girma, musamman yau muna cikin watan Ramadan, wata mai albarka, watan da Allah yake amsa bukatu, wanda a baya akwai sirri na watan Ramadan. Bayan Allah ya gama yin bayani akan Ramadan, sai Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wannan aya bayan Allah ya mana bayani akan Ramadana ne, kuma yana ci mana gaba da maganar Ramadan, sai ya ce uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum. Duk Allah yana mana bayani a cikin ayoyin da ku ga da yawa za ku ji Allah yana cewa wa yas'alunaka ko yas'alunaka. Da yawa a ƙa'idan malamai suka ce idan ka ji Allah ya ce yas'alunaka an kaza, sai alqur'ani kuma ya ce faqul kaza. Kamar yadda a cikin suratu Taha Allah ya ce da su tambaye ka ya Rasulullahi anil jibal, Allah ya ce faqul yansifuha rabbi nasfan ko fa yadharuha qa'an safsafan. Bayan Allah ya bayani wannan faqul din a ilimin malamai masana larabci, to tambayan ba a yi ba ne Allah yake ga annabi wasu suna nan suna raɗe raɗi a ɓoye, ko a zuciyan wani yana shirin zai ma kaza, annabi ce masa kaza. Idan kuma kaji Allah ya ce kul kawai ba tare da faƙul ba, suka ce to wannan abun Allah subhanahu wata'ala an tambayi annabi ne madin abu ne, to yanzu kuma manzo Allah ba da amsa. In ma tambayan an zo da ita gaban annabi ko kuma an je an faɗe ta ma wani, Allah sai yake ba da amsan ba a zo da ita gaban manzon Allah ba. Amma wannan wai za su alaka ibadi anni fa inni qaribun, ba a yi tambayan ba, ba a shirya tambayan ba, Allah ya yi tambayan ya amsa wa kansa. Ya ce ya Rasulullahi in an tambaya ba a yi ba, ba a shirya tambayan ba, to amma ni bari in yi tambayan kuma zan ba da amsa. Idan an ce ina Allah yake, dan kuma da mu'jizan Qur'ani kuma sai da wasu suka yi tambayan. Manzo Allah yana tafiya, wasu suka tashi suka ce ya Rasulullahi aqribur rabbuna fanunadihi, aqribur rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi. Wai mu Allah nan da kake ta mana bayani, mu muna son mu yi magana da shi, na kusa ne muna yin magana a hankali dan ya ji, in kuma na nesa ne mu dinga kwala kira Allah ya Rab. Allah ya ce a manzo Allah ya sake karanta musu wannan ayan, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah ya ce ina kusa ne, ina kurkusa. Ni dai an ce Allah yana kusa da ni, to ba zan je ina laliben shi a sama ba. Domin me yasa yana kusa da ni? In kana sama kai ma Allah yana kusa da kai, in kana cikin ruwa Allah yana kusa da kai.
Annabi Yunus ba yana cikin ruwa ba ne yake kiran Allah? Sai kuma gashi Allah yana cewa la ilaha illa anta, babu wani Allah sai kai. Anta ɗin nan yana magana ne da wanda yake hadiri, gashi yana magana da Allah, babu wani Allah sai kai, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fanada fi dhulumati, Allah ya ce yana cikin duhun dare, duhun kifi, duhun ruwa, amma yana ce la ilaha illa anta subhanaka. Bai ce la ilaha illa huwa, sai ce la ilaha illa anta, domin Allah na kusa da shi. Yana daga cikin abin da ke kawo ijaban addu'a, ka saka Allah tare da kai. Amma duk wanda ke roƙon Allah yana tunanin Allah na wani waje, to wallahi na farko bai samu kusanci da Allah ba, balle ma ya ji saƙon sa ya isa. Allah ya fi ka kusa da kai kanka, shedan ma ya fi ka kusa da kai kanka, balle Allah. Manzo Allah ya ce inna shaytana la yajri min ibni adama majrad dam. Yanda jini yake circulating a jikin kai ke harbawa, wanda in mun kuma wajen malamai na fannin wannan likitanci za su mana bayani. To haka shedan yana gudu a jikin ɗan adam fiye da harbawan jini. To kai kuma yaushe ka zama wani abu? Saka ƴan uwa, a wannan watan muna sa kanmu muna tare da ubangijin, muna jin mu. Duk mai buƙata ya faɗa wa Allah bukatansa, kuma Allah zai ji, kuma Allah zai biya. Amma idan mutum ya ɗauki cewa Allah na nesa da shi, shikenan yayi munajati da ubangijin da ke nesa. Mu muna kusa da shi, kuma Allah da mun faɗa zai ji. Da kansa ya gaya mana fa inni qarib, ina kusa, ujibu da'wata da'i idza da'an. Duk wanda ya roke ni fa zan amsa masa. Falyastajibu li, Allah ya ce to ku amsa mini kuma ku yi imani da ni. Allah mun amsa maka, la'allahum yarshuduna. Kuma Allah in mutum ya haka Allah zai shirye shi. Saka nan abin da yasa na kira shine mu yi addu'a ƙasan mu Allah ya zaunar da mu lafiya. Mun canjin shugabanni ko kuma an yi zaɓen shugabanni, to muna fatan wannan shugabannin dukkaninsu Allah ya riko da hannunsu su tafi zuwa ga hanya madaidaiciya. Sannan kuma wannan ƙasa da muke ciki an san halin da ake ciki, duk da dai ana tsammanin hali kamar na ɗan sakewa, musamman na cashless ɗin nan. To shi cashless ɗin ma ai kana da cash ɗin ka fara maganar less ɗin. To kaga wannan hali ne wanda ana ta kokkokawa, Allah ya sa ya zamo ƙarshen sa kenan. Fitintunu da muke ciki na halin rikicin Boko Haramun, kidnapping da shauransu, muna roƙon Allah ya ɗauke mana. Wayannan addu'o'i suna da yawa, musamman maganan abinci. Allah ya sa ya sauƙi wa al'umma. Allah ya sa abinci ya sauƙi wa al'umma. Idan wayannan abubuwan ba su yi sauƙi ba, to kowa na cikin fitina. Saka wannan abu ne wanda addu'a ne jama'i, kowa ya je ya roki Allah wannan abun. Ba mu sani ba Allah naka zai amsa ko nawa. Saka mu yi addu'a, Allah ka sauke wa al'umman annabi. Allahumma arham ummata Muhammadin. Allahumma arham ummata Muhammadin. Allahumma arham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina maraba musamman da makwabtanmu baki ɗaya wanda suka sharrafa mu a wannan waje, tun daga kan shi injiniya wanda Mahmud, injiniya Mahmud ya zo tare da ɗan uwansa Malam Yushau, da kuma ɗan uwanmu kuma zan ce Malam Yushau, sannan ga nan Malam Inuwa, Muhammadu Inuwa, wanda shi ma wakilta yake yi na waje na musamman, wanda shi ban san me zan ba sa comrade kenan ko insha Allah, da kuma abokaina wanda suka zo daga Malam Goje, daga ɗan jaridan ma'aiki, da su Sayyidi Comrade Hamza da ɗan uwansa, zan ce ɗan uwana mai fayil kenan insha Allah, da kuma gwani Aramma Malam Hassan wanda suke daga zawiyar Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, hafizahullahu wa ra'ahu, Allah ya kara masa lafiya, ya kara masa nisan kwana. Sannan kuma ga Alaramma Sheikh Ahmad Tijjani, wanda yana daga cikin alarammomin da muke karatun Alkur'ani da shi da sauran karatuttuka, wanda za ku kalle shi da jan riga insha Allah wata ran tare da shi za mu yi karatun nan, wanda wani dalili ya sa hakan bai faru ba. Ga kuma aramma gwani Tijjani shi ma wanda muna tare da shi, wanda yanzu yana karanta ta mana Alkur'ani mai girma. Ga nan su Shu'abul Fathi da kuma Malasan ya zama da babban bako, wanda duka muna tare da yayinmu da manya-manyan malamai, musamman su shi Malam Mustapha, su Malam Rabi'u, ga kuma kwamiti na wannan tafsirin Alkur'ani mai girma wanda su Imam Shafi'i suke jagorantar wannan lamarin.
Ga yayin su Malam Mahmud, Malam Ishaq, Malam Harun, su Haji Mustapha, duka ina mika ma kowa gaisuwa da kowa da kowa, musamman kwamiti wanda suke kula mana da na'ura, wanda su shehi suke jagoranta, da su na masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da kwamitin matasa na su Malam Nuhu da su babba, duka muna mika ma kowa gaisuwa. Ga kuma alaran magwanin Alkur'ani marubuci gwani Malam Hamza Gwani Suyuti, wanda muna tare da shi shi ma a wannan waje. Ina ba da haƙuri wayanda ban kira sunansu ba, kamar su Malam Aminu da sauran matasan diwani, su Malam Liman, su Malam Yusuf da kowa da kowa. Insha Allahu ga su Malam daga Liman Katagun bakinmu wanda suna nan a wannan waje, wayanda kullum muna tare da su a koyaushe. To muna ba da haƙuri ma wayanda ba mu ambaci sunansu ba, da kuma abokanmu da 'yan uwanmu wanda muke social media, wanda yanzu haka muna tare da mutane ɗingim wanda saƙo yana isa musu baki ɗayansu. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu kiyaye lokaci domin ya kasance ana gabatar da karatun a ƙarfe 8:30 kamar yadda muka faɗa. Yau da ke ranar farawa ne, akwai abubuwan da tsare-tsare dole sai an ga menene akwai menene babu, kamar akwai sufikun da mun zo da su ko mun rasa su, amma muna fatan insha Allah wasu za a same su domin ci gaba da karatukan kamar yadda aka saba yi. Kuma na san akwai wanda za su gabatar da tambayoyi kafin nan sai mu rufe abin da za mu faɗi na tambayoyi guda biyu a taƙaice, sai mu ba da amsansu mu rufe karatunmu. Na'am, akwai tambayar? To ina ga tsarin da za a yi a rubuta. Shi in an rubuta tambayan sai ya zamto a samu wanda zai na karantawa. Insha Allah. Ba mu san ko da mu samu wasu, akwai ɗan jarida Malam Faisal Fayose, wanda ga shi ɗan jarida ne kuma marubuci ne shi ma. To amma dai da mu gani dai wanda za su karanta mana tambayan insha Allah, sannan sai mu sauka baki ɗaya zuwa gobe kenan. Duk wanda ake tambaya sai a rubuta ko na nesa ko na kusa. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Sai mu yi addu'a musamman ga iyayenmu baki ɗaya, su Alhaji Ladan Borno da wa'inda suke wannan unguwa baki ɗaya da wanda suke wannan gari baki ɗaya, da shehunanmu musamman Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ƙara masa lafiya, musamman kuma shehinmu Sheikh Ado Musa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ƙara kusanta shi da Annabi Muhammadu. Maulanmu Shehu Aminu bakin kura, Allah ya gafarta masa. Akwai mahaifin abokinmu ɗan uwanmu Shehu Abdul Fatih Assani Attijani, a Sheikh Malam Sani Al-Mudarris, wanda ya hidimta wa addini, ya hidimta wa ɗariƙa. Muna garin Saudi, ina ji muna garin Madina, Madina Annabi Muhammadu. Ran da za mu bar Madina sai wani uzuri sai ya hana mu bari. Kaman wasa wallahi, uzuri ya hana mu bari. A awar mun dawo mun kwanta, kawai sai na ji ɗaya yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To nan duba sai na ga Malam Junaidu, Sheikh Junaidu yana inna lillahi, shi an kira shi an gaya masa. Malam Fati yana bacci, sai muka fita, na ce masa me ya faru, sai ce min ai rasuwa aka yi, kuma ga wanda ya rasu. Kullum kuma muna tambaya ya jiki ya jiki, saboda abu ne wanda an baro mara lafiya ana tsammanin cewa ga halin da ake ciki, tunda an girma. To dama kullum da wanda bai girma ba ma yana mutuwa, dukkanin mai rai mamaci ne. To sai ce min ai ka ji abin da ya faru. To a tsarin mutuwa ba a zuwa a ce ma mutum wane amma rasuwa, kuskure ne. Idan aka yi wa mutum rasuwa to hanyoyi za a bi hanyoyi. Na ce Shawul Fati, na ji labari gida, amma ko kun yi waya da su? Ya ce mun yi waya da su lafiya lau, alhamdulillah. Ce a to dan tambaya mana dai. Kaman wasa kuwa mun tambaya sai muka ji ai shi ma yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To lalle mutane Abubakar Matatai, su Imamu Mahadi, su Sheikh Malam Kamilu Hadi Balarabe sun zazzo ba ma nan, sun zo sun mana ta'aziyya, sun zo har gidajenmu, duka Allah ya saka musu alkhairi. ‘Yan uwanmu baki ɗaya an yi ta zuwa ana ta'aziyya, kowa Allah ya saka musu alkhairi.
Shi kuma za mu karanta masa qul huwallahu uku da ni Allah ya gafarta masa. Shi a wannan gidan ɗan gida ne, domin ya zauna ya hidimta wa Shu'abul Fatih radiyallahu anhu kafin zuwan shi Bauchi. Shu'abul Fatih ya masa ijaza, ya yadda da shi kamar yadda yake a tsarin kowane shehunai, shehi da muridi haka ake zama. Har ya dawo zuwa wajen Shehu Aminu radiyallahu anhu, Amirul Auliya'i. Shi kuma Shehu Aminu Amirul Auliya'i mun san irin yardansa da Allah ya masa, malami ne a fannoni daban-daban, musamman fannin Alkur'ani, a fannin kuma Larabci da fanni na ɗariƙa. Kuma Shehu radiyallahu anhu da kansa shi ma ya masa ijaza da cewa anta amirul auliya'i, raditu anka ridan la suqta ba'dahu. To bayan nan kuma a wannan zawiya namu, Shehu Aminu lokacin da malam ya buɗe zawiya a nan Bauchi, ya ɗebo da yawa daga cikin manya-manyan wanda ya yadda da su cikin hadimai da muridai, ya ce su zo su yi karatu a wajen wata'ala ya gafarta masa, Allah ya sa kuma sa'in sannan yadda su same shi ya zamto sa'i ne mai kyau, kamar yadda muke kyautata masa zato. Muna fatan Allah ba mu daga cikin albarkacinsu, yadda suka tsaya wa musulunci da addini da hidima, mu Allah ya ba mu ikon mu ma mu tsaya da wannan hidimar. Mu ma duka lokacin mu ya Allah ya sa mu cika da imani. Kowa kuma a nan akwai Alhaji Adamu Gurai, wanda makwabcinmu ne, ba shi da lafiya. To muna fatan Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah kuma ya sa wannan rashin lafiya zama kafara ne. Masu neman addu'o'in mu baki ɗaya da mu dunkule, Allah ba mu kowa bukatarsa, Allah ya biya mu kowa bukatunsa. Albarkan annabi Muhammad, albarkan alqur'ani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Akwai aran mamanci, mahaifinsa shi ma ya rasu, wanda shi ma muna masa addu'a Allah ya gafarta masa. Albarkan annabi Muhammadu, albarkan alqur'ani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.